Kwankwasiyya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufa.
Za mu so mu ji cikakken sunanka a matsayinka na jagora ɗan gwagwarmaya a cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya Awareness Network.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Uba Musa Usman.
To alhamdulillah. So algafata malam, kamar yadda sunanka ya gabata, Malam Uba Musa Usman. So a matsayinka na shugaba, jagora, ɗan gwagwarmaya a siyasance a cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya, za mu so mu ji wace irin gwagwarmaya, takaitaccen tarihi, wace irin gwagwarmaya ka yi tun daga lokacin da ka faro wannan siyasa har zuwa yau da Allah ya kawo ka wannan matsayi na shugaban Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Fagge.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko da ke mai tambaya yayi tambaya akan gwagwarmaya akan harka ta siyasa. Harka ta siyasa ba a fara ta ko ba a gama ta. Kusan a tun lokacin da na shiga siyasa, in zan tuna, kusan gwagwarmayar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, kusan lokacin zaɓe na Injiniya Abba Kabir Yusuf, that is Abba Gida Gida. Muka zo mun wahala wannan zaɓen, muka faɗo. Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba da kuma gwagwarmayar da na riga kusan sai da so in ana cewa mutum yana sandarewa ko kuma a ce mutum ya bushe, sai akan zaɓe wanda aka gudanar na majalisar tarayya, wanda wannan majalisar tarayya kusan abubuwa ne wanda shi kansa in ka riga ka ɗauki wannan a daga kan na gwamna zuwa na majalisar tarayya, gwagwarmaya ce nan dunƙulalliya wacce yake tana da faɗi. In dai shiga cikinta ba zan iya, kusan zai cinye mana lokaci. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi a zaɓe na gaba, saboda abu ne mai faɗi kuma lokacin takaitacce ne. Kuma ina farin ciki da wannan abu.
Alhamdulillah. Allah gafarta Malam Uba Musa Kwacire, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ta ƙaramar hukumar Fagge. So kasancewarka shugaban ƙaramar hukumar, amin, shugaban Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Fagge, wannan na nuna cewa tsohon ɗan gwagwarmaya ne kai, tsohon ɗan Kwankwasiyya ne kai, kuma shahada'u ne kai a tafiyar Kwankwasiyya. Wannan na tabbatar ma da al'umma cewa ka san menene Kwankwasiyya, ka kuma san wane ne Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance. Shin me za ka ce, wane ne Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance, a siyasar Najeriya, a siyasar jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya?
Alhamdulillah. Wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai haƙuri na farko, ko mutum ne mai kawaici da kautar da kai, ko mutum ne wanda bai ya jin ziga, ka kawo ziga wani ya riga ya amfani da ita. Injiniya Rabi'u Kwankwaso kusan a addinance ana cewa akwai a cikin harka ta malinta ko kuma almajiranci za ka ji ana gausu, wanda shi ne mai lokaci. To a cikin harka ta siyasa a yanzu kusan ba ma Najeriya ba, kusan in ka ce duniya ma ba ƙarya kai ba. In ka ce duniya ma ba ƙarya kai ba, kusan yanzu kambun siyasa na duniya yana hannunsa. Bancin akwai ɗan siyasa, akwai siyasa da za ka riga ka ambace ta yanzu ba ma a Najeriya ba, a duniya ba, ka sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan abubuwan da wanda in ka riga ka shiga wannan ba za ka riga ka fita ba, ko littattafai nawa za ka sai ka buga littattafai akan wannan. Saboda haka gudunmawar Rabi'u Musa Kwankwaso hakikanin gaskiya ba abba bace wacce za a riga a fate ta lokaci guda. Na farko, in ka ɗauki haƙurinsa da kautar da kansa da kuma irin yadda Allah ya riga ya faye fikira da tunani da san al'umma, ba ga mutanensa ba, ga Najeriya gaba ɗaya, ga dukkan mutane wanda suke rayuwa a kan doron ƙasa. In dai Kwankwaso ne yana da wannan burin ya ga cewa ɗan kowaye ya riga ya san kansa. Menene kowaye ya san kansa? Talaka ya san kansa, mai kuɗi ya san kansa, mai sarauta ya san kansa, mai mulki kowane iri ne ya san kansa. Domin me? Kwatanta gaskiya. Shi ne yanzu abin da muka riga muka rasa. Duniya ta riga ta shiga ruɗu, ta riga ta shiga cikin bargada, wanda gashi nan yi ake yi, wanda ba wani ci gaba, kowa yanzu yake a kansa. Wanda da kusan talaka Ko kuma dukkan ma wanda yake bin harka ta siyasa, wanda tun daga kan siyasa farko har ya zuwa yanzu siyasar da ake ta yanzu, kusan kullum a cikin cycle ake, abu ɗaya ake ta maimaitawa. Za a yi muku famfon ruwa, za a yi muku ruwa, za a janyo muku wane ne. Kwankwaso tuni siyasa ta riga ta tsallake wannan. Kuma muna godiya ga abin da ya yi, domin da mutum sai dai ya ji. Amma a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka ji, ka gani, ka taɓa. Wanda bayya cewa zai riga ya yi abu, sai ya riga ya tabbatar da cewa kila ma ya fara shi, domin bayya yaudara a cikin lamarinsa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ya ce in ya ce eh zai yi, zai yi, in ya ce eh ba zai ba, ba zai ba.
Alhamdulillah.
Kuma wanda kowa ya riga ya san kamar yadda shugabanci yanzu yake, wanda fasikai da ashararai da 'yan iska da 'yan jagaliya su suka riga suka taru suka dagula lamari na harkar siyasa, wanda shi a cikin harkar siyasa ba, a cikin harkar siyasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu wannan harka ce. Ko a addinance ka riga ka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda a ce akwai wani amir ma sai a ce shi ne amir mu'minin a yanzu.
Alhamdulillah.
Saboda me? Saboda duk mutumin da ya riga ya riƙe addininsa, ka riga ka riƙe gaskiya, ka tsaya akan gaskiya, ka tabbatar da gaskiya, to kusan sai mutum ya ce alhamdulillah akan wannan.
Algafata Malam Uba Musa, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Fagge. Shin wace irin gudunmawa, wane irin alfanu jama'a suka samu ta ɓangaren ilimi a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya sa a yanzu ake ganin halin da ilimi ya shiga, ya shiga wani hali da ake kira halin ni'yasu?
Alhamdulillah. Wannan tambaya na ji daɗi da ka riga kai min ita akan harka ta ilimi da irin abubuwa na ni'yasu da harka ta ilimi yanzu ta riga ta shiga a jihar Kano. Magana ɗaya ce ko biyu. Magana ta farko, rashin sanin kima na ilimi, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san wannan kima ta ilimi, ya riga ya san wannan kima, wanda a yanzu ba su santa ba. Sai ya zamanto daga yaudara sai cin kashi, sai rashin cewa sun mai da ɓangaren ilimi kamar na wani ɓangare ne da ake kira balancing. In an yi wata ɓarna, a riga a zo a buge da ɓangaren ilimi, a zo a riga a rufe wannan ɓarnas. Wanda lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso babu wannan. Domin ka riga ka shiga makarantu, tun daga ƙofar makaranta za ka riga ka gane cewa haƙiƙa nan wajen karatu ne. Ba yanzu makarantu da aka mai da su kasuwa ba, an mai da su kasuwa, daga shaguna sai menene, abubuwa ga su nan marasa daɗi wanda aka riga aka je aka zazzabtare ko ina sayarwa ake. Wanda lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba tsuke makaranta ake ba, faɗaɗa ta ake. Domin bana taɓa mantawa, akwai makaranta nan kusa da mu wanda aji ɗaya makaranta ɗaya ce a ciki. Zuwan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya zo yi musu ajujuwa, ya zo yi musu abubuwa na ƙayatarwa a ciki, wanda duk in ka riga ka shiga cikin makarantar, abubuwan da aka yi a wajen zai riga ya burge ka. Kusan duk makarantu na jihar Kano kuma haka aka yi musu. Wanda saɓanin wannan gwamnatin, su faɗa su kasa cikawa, su ce za su yi ba za su yi ba. Ƙarya da annamimanci da sharholiya wacce kurin ita ce suka sa a gaba kurin akan harkar ilimi. Har da akwai wani wai abin da suka shigo da shi, wai ilimi free education, wai ilimi kyauta, ilimi menene, ko kuma dole. A ina ake dole? Na farko, lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yara da wuri suke tafiya makaranta, sun san me ya ɗauke wa iyayensu wasu abubuwa wanda uba ne ya kamata ya wa ɗansa. Amma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a makarantu, littafi bayarwa ake, uniform bayarwa ake, abinci bayarwa ake, ruwa ana samun sa a makarantu. Yanzu akwai wani wata makaranta nan da aka yi a Sawa a baya, a nan kusa da ni. A kwanan nan ma ban jin wanda ɗan majalisar mu na jiha, Alhaji Tukur Muhammad, muka yi magana da shi akan ya taimaka musu, wanda mutanen unguwa da wane ne zuwa ake aika shi, maimakon a je a nemo ilimi sai ya zama cuta ta riga take shiga cikin ajujuwa, ba a iya buɗe taguna na baya.
Ya riga ya ba da siminti guda 10 domin a riga a kange wajen da za a riga a yi, wanda gwamnatin nan ta riga ta kasa. Na riga na ƙara shigewa gaba, aka je aka samo, aka kai musu siminti, aka kai musu balallika guda 300. Yanzu balallika ma suna nan suna ƙoƙarin yadda za su yi aikin, wanda a wannan gwamnati sun riga sun kasa yi. Wanda lokacin Kwankwaso ƙauye za ka riga ka taka wanda kake ganin bulo na siminti bai taɓa shiga ba, ka je ka tarar gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya gina musu bulo da bulo. Gashi ko bulo in ka shiga cikin garin gaba ɗaya ba gidan da za ka gani da bulo. Wani wajen karare ne, wani wajen katangar ƙasa ce, amma ga bulo ya riga ya je, wanda ba a tsammanin cewa zai riga shiga ya shiga. Wanda saɓanin wannan gwamnatin ta faɗa ta kasa cikawa. Amma Dr. Rabi'u Kwankwaso akan makaranta, ai ko akan ciyarwa da uniform, yara sun fi zuwa makaranta akan yanzu. Yanzu wace makaranta yake? Yanzu ga irin yanayin ma da ake ciki, ba a san ma ina aka sa gaba ba. Kullum barazanar an rufe makaranta yau gobe menene, abubuwa ba su daɗi. Wanda abubuwa sun riga sun taru sun dagule gaba ɗaya. Karatu a Kano ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ko a kwanan nan ma akwai wani bayani da aka riga aka yi akan cewa yadda ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano, abin ba a cewa komai.
Najeriya ta tsinci kanta a cikin wani hali na ni'yasu a yau, kuma ga shi zawarawa na shugabanci na ko kuma na shugabancin kujerar ƙasar nan suna ta fitowa daga ko'ina, daga kowane ɓangare kuma na cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma al'ummar ƙasa 'yan Najeriya suna ta kiraye-kiraye, suna ganin cewa babu wanda ya dace da wannan ƙasar ya zo ya tallafe su, ya gyara al'amuran da suka lalace kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin wai menene ya sa al'ummar ƙasar nan suka ce lallai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine amsa, shine wanda ya kamata ya jagoranci ƙasar nan a 2023?
Allah saka da alkhairi da wannan tambaya da kai. Ai kusan wannan tambaya wanda yake kowane baya gani, kowane baya ji, ina ji yanzu a jikinsa yadda ƙasa ta riga ta shiga, wanda ya kai gargarar duk mutumin da ya tabbatar da cewa mulki na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba wai jihar Kano ba ce ta riga ta rasa. Domin shi a cikin lokacin da ya riga ya mulki Kano, babu Bahaushe, babu Bayarabe, babu Ibo, babu Kanu, babu kowane irin yare da zai ce wanda yake zaune a Kano bai ji daɗin mulkin da Kwankwaso ya yi. Saboda mutum ne mara nuna wariya, burinsa ya za a ci gaba. Wanda wannan kaf ya kamata daman mutanen Najeriya, wanda a cikin yanayin da ake ciki yanzu da kashe-kashen da ake, da kashe rayuka, kashe rai ya zama ba wani abu ba ne. Mutum da kuɗinsa ya riga ya cinye kuɗin. Mai kuɗi da yawa shi yake ƙara samun kuɗi, talaka yana ƙara talaucewa. Wanda ya ta kai gargarar yanzu ɗan Najeriya da kuka ma zai riga ya nemi Kwankwaso, ko Kwankwaso bai ya so, ya riga ya ce sai Kwankwaso ya zo ya mulki ƙasar nan domin shi ne ƙuri'arsa.
Alhamdulillah, Allah gafarta malam, Kwankwasiyya Awareness Network ƙungiya ce wadda ta ke ta fafutuka, tana faɗi tashi wurin samar da fahimtuwa da wayar ma da al'umma Najeriya kai domin su san wane ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance, a ilmance da kuma yanayi na jagoranci. Shin Allah gafarta malam, wace irin gudunmawa ko kuma wane irin shawara za ka ba ma wannan ƙungiya ta KAN mai suna Kwankwasiyya Awareness Network, tare kuma da kira ko kuma ba da ƙarfin gwiwa?
Alhamdulillah. Kusan Kwankwasiyya Awareness Network ƙungiya ce wanda tun sassalata babu wata ƙungiya a Kano wacce take rajin faɗar bayyana martaba da muhibba da abubuwan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya aiwatar a Kano da kuma wanda yake son ya riga ya aiwatar a Najeriya gaba ɗaya. Abu ne wanda muka riga muka yi shi tun sassala, kuma yanzu abin ya ƙara bunƙasa. Kuma ina farin ciki da wannan. A Sun daɗe suna wannan aikin, kuma mun daɗe muna yin sa, kuma ga an ɗora, kuma an ƙara samun zakwakurai wanda suka riga suka fi da, kuma dama shi ne fatan mu. Abubuwan da suke dan kwanaki bana taɓa mantawa, akwai wani local government da muka riga muka je, muna cikin kasuwa, fura ma muke sha a lokacin. Sai na ji wani yana je yana magana akan ka ji wata ƙungiya a Kano wacce ake kiranta Kwankwasiyya Awareness Network ɗin ma ya kasa faɗa. Sai wani na kusa da ya ce, "Kai, ni ina ɗaya ma daga cikin ƙungiyarsu." Me ya kawo haka? Jajircewa, kuma da daman can yadda aka riga aka ɗora ƙungiyar a kai kenan. Kuma an ɗora abu yana tafiya daidai, alhamdulillah, sai abin ma da ya ƙaru. Kaga kenan ba iya Kano ba ne ko kuma iya inda ake gani, ta riga ta shiga cikin lungun ma da ba a tsammanin za ta riga ta shiga, kamar yadda aikin Kwankwaso ya riga ya shiga cikin lungun da ba a tsammanin zai shiga. Wannan ƙungiya ta riga ta yi rawar gani, ina farin ciki da wannan. Kuma abin da nake so a shawarce, kamar yadda ake wannan, kusan ina gani, ina bibiya, ina bibiya, ina gani. Tun wata ran irin 12n dare, ƙarfe 1 zan tashi in duba waya, in ringa shiga ina ganin abubuwa da yake wannan, ina ganin ƙoƙarin da ake yi. Kuma kusan ba duk wanda ka je wajensa, ba shi ba ma kansa farin cikin da yake, hatta Kwankwason shi yana gani kuma yana jin daɗin wannan abu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya tallafi wannan ƙungiya a ci gaba da abin da ake Kwankwaso yake aiwatarwa.
So alhamdulillah, Allah gafarta Malam, Malam Uba Musa Kwacire, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Fagge, sannan kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri wannan tafiya ta Kwankwasiya Awareness Network kenan aka saurara kuma aka kalli irin jawabansa. Muna godiya Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ba da nasara.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ƙi da kawaya ba.